Duniyar da muke ɗauke da su. Ƙungiyar iyayen yaran nan 'yan asalin jihar Kano da aka sace zuwa kudancin ƙasar nan sun koka tare da neman ɗaukin gwamnatin Kano. Majalisar Zartarwar Jihar Jigawa ta amince da ƙarin yawan masu amfana da shirin ba da tallafin wata-wata ga masu ƙaramin ƙarfi. Sanata Ali Ndume ya ƙi amincewa da sabon muƙamin da aka ba shi. Daga ƙetare, 'yan sanda sun haramta zanga-zanga a tsakiyar birnin ƙasar Kenya. To waɗannan da ma ƙarin wasu za su zo, amma da farko ga labaran duniyar. Ƙungiyar nan mai rajin ciyar da ilimi gaba a jihar Kano, KSEF, ta zaɓi Alhaji Muzammil Mustapha a matsayin sabon shugaban ƙungiyar a ɓangaren gwamnati wanda zai jagorance ta zuwa shekaru 2 masu zuwa. Da yake jawabi, sabon shugaban ƙungiyar Alhaji Muzammil Mustapha ya ce za su ɗora daga inda tsofaffin jagororin ƙungiyar suka tsaya da nufin bunƙasa fannin ilimi a dukkanin ƙananan hukumomi 44 na jihar. Shi ma sabon shugaban ƙungiyar ɓangaren ƙungiyoyi masu zaman kansu, Dr. Auwal Halilu, ya ce lokaci ya yi da za su ƙara zage damtse wajen ganin fannin ilimi a jihar Kano ya wuce matakin da ake a yanzu. Sauran waɗanda aka zaɓa sun haɗa da Dr. Abdulsalam Kani a matsayin sakatare, sai ma'ajin ƙungiyar Malam Abubakar Abdullahi da Nasiru Yusuf Ibrahim a matsayin jami'in hulɗa da jama'a. Sauran mambobin su ne Rukayya Abdulrahman da Hafsat Ibrahim da kuma Aisha Muhammad Leman ta Freedom Radio a matsayin sakatariya ɓangaren harkokin yaɗa labarai na ƙungiyar. Majalisar Zartarwar Jihar Jigawa ta amince da ƙarin yawan masu amfana da shirin ba da tallafin wata-wata ga masu ƙaramin ƙarfi. An ƙara yawan masu ƙaramin ƙarfin ne daga 150 daga kowace ƙaramar hukuma 27 da ke jihar zuwa 200. Kwamishinan yaɗa labarai Malam Sagir Musa Ahmad ne ya sanar da hakan bayan kammala zaman majalisar da Gwamna Umar Namadi ya jagoranta. Ya ce hakan ya biyo bayan buƙatar da ma'aikatar mata ta jihar ta gabatarwa majalisar. Ambaliyar ruwa ta mamaye wasu ɗakunan karatu a tsangayar koyar da fasaha ta Jami'ar Tarayya ta Lafiya a jihar Nasarawa, lamarin da ya kawo cikas ga karatun ɗalibai a sassa da abin ya shafa. Wasu ɗalibai da suka bayyana rashin jin daɗinsu kan lamarin sun bayyana cewa ambaliyar ruwan ta dagula karatunsu, wanda hakan ya sa karatu a zauren suke shan wuya wajen gudanar da karatu a zauren da ambaliyar ruwan ta mamaye. Ɗaliban sun kuma yi kira ga gwamnatocin tarayya da na jihohi da su shawo kan lamarin, musamman ganin yadda jarabawarsu ta gabato. Ɗan majalisar dattawa a Najeriya, Sanata Ali Ndume, ya ƙi amincewa da naɗin da aka yi masa a matsayin shugaban kwamitin majalisar dattawa kan harkokin yawon buɗe ido. Shugaban majalisar Godswill Akpabio ne ya ba wa Ndume sabon muƙamin biyo bayan tsige shi daga muƙamin babban mai tsawatarwa na majalisar dattawa ta 10. Shugabannin jam'iyyar APC mai mulki sun buƙaci Akpabio da ya tsige Ndume saboda sukar da ya yi wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu kwanakin baya. Ndume, yayin da yake mayar da martani game da tsige shi a wata tattaunawa da manema labarai a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, a Juma'ar nan, ya ce bai yi nadama ba. To kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga Inform Report Africa. Madalla. Ƙungiyar iyayen yaran nan 'yan asalin jihar Kano da aka sace 'ya'yansu zuwa kudancin ƙasar nan aka sauya musu suna da addini, wato Protection Against the Abduction Missing Children, ta ce ta gano wani yaro da aka sace a nan Kano aka a can Kubwa, babban birnin tarayya. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah da yake bibiyar labarin ya rawaito cewa a Juma'an nan ne suka sanar da sanarwar hakan. Masana da masu fashin baƙi har ma da ƙungiyoyin manoma sun fara tsokaci kan tallafin takin zamani da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar ga manoma ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar. A cewar masanan, idan har waɗanda aka ɗora wa alhakin rabon takin suka yi abin da ya kamata, to hakan zai kawo ci gaba a ɓangaren noma.
Gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi, ya bayyana damuwa kan yadda rashin tsaro da talauci da kuma ɗabi'ar shaye-shaye ke ci gaba da katutu a yankin Arewa. Gwamnan dai ya bayyana haka ne lokacin da ya karɓi baƙuncin tawagar ƙungiyar farfaɗo da martabar yankin Arewa a gidan gwamnatin jihar da ke birnin Dutse.